Labaran na yau za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta ayyana yau Laraba 1 ga watan Mayu a matsayin ranar hutu. A kuma labaran na yau za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta yi wa ma'aikata da 'yan fansho ƙarin albashi. Muna kuma tafe da rahoto na musamman kan farashin man fetur da ke hawa kamar funkaso.
Lokacin man nan na 750, nakan sami abin hawa in hau in je har makaranta in dawo akan naira 700. To amma saboda kwana biyu wannan matsatsi da aka shiga na wahalan mai ya jawo in na tara abin hawa ma a kai ni wajen da aka ga da kai da mai abin hawan inda ka san kuna jin haushin juna.
Daga ƙasashen ƙetare a labaran na yau za ku ji cewa Birtaniya ta tura kashin farko na masu neman mafaka a ƙasar zuwa ƙasar Rwanda. Masu sauraro, Assalamu alaikum, sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Laraba 1 ga watan Mayun shekarar 2024. Gwamnatin tarayya ta ayyana yau Laraba 1 ga watan Mayun shekarar 2024 a matsayin ranar hutu domin bikin ranar ma'aikata na wannan shekarar. Ministan harkokin cikin gida na ƙasar nan, Olubunmi Tunji-Ojo, shi ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar. A cewar sakatariyar dindindin na ma'aikatar a cikin wata sanarwa da ta fitar, ta ambato ministan na sake nanata buƙatar ganin ma'aikata sun jajirce da yin aiki yadda ya kamata a dukkan matakai. A kuma wani labarin, gwamnatin tarayya ta sanar da yin jigilar fasinjoji kyauta na tsawon kwanaki 4 a titin jirgin ƙasa na Fatakwal zuwa Aba da aka gyara. Babban sakataren na ma'aikatar sufuri Oloruntola Oluremi ya ce za a gudanar da zirga-zirgar jiragen ƙasan kyauta daga ranar 1 ga watan Mayu zuwa 4 ga watan Mayu na wannan shekarar. A nan kuma a jihar Kano ana ci gaba da zaman alhini a jihar bayan da wani kwale-kwale ɗauke da wasu ɗalibai a madatsar ruwan ƙaramar hukumar Ɗanbatta ya kife da su. Ana fargabar cewa mutum biyu sun rasa rayukansu a hatsarin. Lamarin ya ritsa da su ne bayan da suka shiga kwale-kwalen don yin shawagi a cikin ruwan da ke kusa da makarantar. Ɗalibai uku ne a cikin jirgin ruwan sai kuma direba, amma ɗalibi ɗaya ya kuɓuta tare da direba. Masu aikin ceto mutum biyu da suka ɓata sun fito da gawar mutum guda. Sai dai har kawo haɗa wannan labarin ba a kai ga gano gawar mutum ɗayan ba. Madatsar ruwan da lamarin ya afku da ake kira da Thomas Dam na da tazarar kilomita 5 daga kwalejin. A wani labarin kuma, gwamnati ta yi wa ma'aikata da 'yan fansho ƙarin albashi. Gwamnatin tarayya ta yi wa ma'aikatanta ƙarin albashi da kashi 25 zuwa kashi 35. Kazalika gwamnatin ta yi wa 'yan fansho ƙarin kashi 20 zuwa kashi 28 a kan albashinsu na yanzu. Sanarwar da kakakin hukumar albashi ta ƙasa Emmanuel Ojukwu ya fitar a jiya Talata. Ƙarin albashin na zuwa ne a jajiberin bikin ranar ma'aikata ta duniya ta bana. Ma'aikatan da aka yi wa ƙarin albashi sun haɗar da masu karɓar albashi na bai ɗaya. A nan kuma Najeriya dai ƙasa ce da Allah ya albarkace ta da arzikin man fetur, wanda kuma da shi ne ta dogara wajen samun kuɗin shigarta. Sai dai duk da irin wannan ɗimbin arzikin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya huwace wa ƙasa Najeriya, hakan bai hana ƙaranci da tsadar man fetur ba a ƙasar baki ɗaya. Ga Sabiu Abdullahi ɗauke da rahoto na musamman kan wannan batu.
A Najeriya al'amari na ƙaranci da tsadar man fetur na ta ƙara ƙamari, inda yake ci gaba da jefa talakawa cikin mummunan hali na ƙunci da damuwa. Domin kuwa man fetur a Najeriya yana da muhimmancin da yake iya tasiri akan farashin dukkan sauran kayayyaki, kama daga kayan abinci da kayan buƙatu na yau da kullum. To, wannan ne ya saka TCR Hausa ta yi bincike ko kuma ta tambayi wasu mabiyanta da ke shafin Facebook domin jin ra'ayinsu ko kuma farashin yadda suke sayan man fetur a inda suke. Binciken na TCR Hausa ya tabbatar da cewa man fetur farashinsa na farawa ne tun daga naira 800 har zuwa naira 2000. In kuma aka je wurin 'yan burutu yakan iya wuce haka. Misali a nan cikin garin Bauchi, wani wanda TCR ta zanta da shi ya tabbatar mata cewa ya sayi man fetur a jiya a gurin 'yan bumburutu a kan kuɗi naira 1,100. Saɓanin yadda aka saba a makonni da suka wuce lokacin da man fetur ɗin bai karanci ba kuma bai tsada ba. Wato a lokacin akan sai da shi daga kan naira 600 da wani abu zuwa 700. Ga wani wanda TCR ta zanta da shi ga abin da yake ce mata.
Ya shafi harkan kasuwanci na, na ga canji, harkan yadda nake gudanar da rayuwa na, na ga canji, wahala da tsada na abin hawa wajen ƙoƙarin zuwa makaranta, wadda a baya lokacin man nan na 750, nakan sami abin hawa in hau in je har makaranta in dawo, akan kai ni akan naira 700, 750. To.
Amma saboda kwana biyu wannan matsatsi da aka shiga na wahalan mai ya jawo in na tara abun hawa ma a kai ni wajen da aka ga da kai da mai abun hawan inda ka san kuna jin haushin juna, shi yana maka magana da izza cewa in za ka hau ka hau, in ba za ka hau ba ka bari. Kuɗi na kaza ne, in ya maka hau. In kana cikin mishi magana ma za ka ga ya ja abun hawansa. To wannan abu ya jawo tafiye-tafiyen ma ya ragu. Kana so ka je ziyara ko kana so ka je wani waje, amma saboda tsada ko kuma saboda yanayin da halin da ƙasar nan take ciki ba za ka iya ba. Kana da abun hawan ma kana son ka sha man, to babu yadda za ka yi. Kaman ta ɓangaren kasuwanci na, ina amfani da janareto ko da yaushe da daddare wajen gudanar da kasuwanci na. Nakan aika a siyo min mai, a je gidan man babu mai, a je black market ɗin su kuma ga tsada, wani lokaci ma ga ra'ayi. To tabbas wannan abu ya shafe ni sosai.
Sabiu Abdullahi, sashen Hausa na TCR.
To a gaida Malam Sabi'u. A wani labarin kuma, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya dawo gida Najeriya a yammacin jiya Talata bayan ya wakilci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wajen taron ƙungiyar ci gaban ƙasa da ƙasa da aka kammala a Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya. A cewar wata sanarwa da mai magana da yawun mataimakin shugaban ƙasa Stanley Nkwocha ya fitar, ya shaida cewa cikin abubuwan da aka tattauna a taron sun haɗa da batun tsaro, tattalin arziki, dangantakar ƙasashen biyu da kuma haɗin gwiwar fasahohi. Ƙasashen biyu sun kuma yi alƙawarin zurfafa alaƙar da ke tsakaninsu. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima yana dira a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe ya gana da sakataren gwamnatin Amurka Kurt Campbell da tawagarsa. Sakataren gwamnatin Amurka Campbell ya kasance a ƙasar nan inda ya kasance mataimakin shugaban hukumar haɗin kan ƙasashen Amurka da Najeriya. A wani labarin kuma, wasu 'yan majalisar dattawa sun yi rikici kan sauyin kujeru a zauren majalisa. Tsarin wajen zama a zauren majalisar dattawa da aka yi a ranar Talata ya raba kan sanatoci a lokacin da suka koma zama a babban zauren majalisar bayan da aka jima ana gyarawa. Idan za a iya tunawa, babban zauren majalisar ya daɗe ana yi masa gyare-gyare. Bayan kammala aikin gyaran majalisar ne aka koma zauren da aka gyara domin gudanar da harkoki. Bayan shafe kusan kwanaki 40 ana hutu, rikicin dai ya faro ne a lokacin da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya fara fitar da sunayen sanatocin da suka yi bikin zagayowar ranar haihuwarsu a lokacin hutu. Inda Sanata Sahabi Alhaji Ya'u ya tashi daga kujerar da aka ware masa domin ya kai ƙorafi ga shugaban masu rinjaye Sanata Michael Opeyemi Bamidele cewa bai ji daɗin kujerar da aka ba shi ba, lamarin da ya janyo kakkausar suka daga Bamidele, wanda hakan ya kai ga sanatoci biyu suka yi musayar kalamai a cikin wani yanayi mara daɗi. Sakamakon haka ya tilasta sanatocin yin gaggawar shiga wani zama na sirri. Cacar baki ta ƙara tsananta lokacin da Sanata Ɗanjuma Goje ya shiga batun, ya kuma koka ga shugaban cewa manyan sanatoci ba su da wani matsayi a cikin dokar majalisar. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Malam Sabiu Abdullahi.
A wasan farko na zagayen dab da na ƙarshe da aka buga jiya da dare tsakanin Real Madrid da Bayern Munich a filin wasa na Allianz Arena a birnin Munich da ke ƙasar Jamus, za mu ga yadda wasan ya ƙare 2-2, wato dai ƙarfin ƙungiyoyin biyu ya zo ɗaya. Za mu dai ga cewa a minti 24 ne Vinicius Junior ya samu ya lallagawa Bayern Munich ƙwallo ta farko. A minti 53 kuwa Leroy Sane, ɗan wasan gaba na Bayern Munich, ya samu ya rama wa ƙungiyar tasa. A minti 57 kuwa Harry Kane ya ƙara wa Real Madrid, inda wasan ya zama 2-1. A minti 83 Vinicius Junior ya samu bugun fenareti, inda ya maida sakamakon wasan ya zama 2-2, inda a haka ne aka tashi. Ta saura kuma yau da dare domin ganin yadda za ta kaya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Faransa wato Paris Saint-Germain da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Jamus wato Borussia Dortmund, domin sanin yadda abubuwa za su kaya. Sabiu Abdullahi, sashen Hausa na TCR.
To madalla, a gaida Malam Sabi'u. Daga ƙasashen ƙetare, Birtaniya ta tura kashin farko na masu neman mafaka a ƙasar zuwa Rwanda. Gwamnatin Birtaniya ta ce za ta biya kimanin fam 3,000 ga duk mai neman mafaka da ya amince ya fita daga ƙasar zuwa ƙasar Rwanda don raɗin kansa a ƙarƙashin wannan tsarin da zummar rage baƙin hauren da suka cika ƙasar. A makon jiya ne Majalisar Dokokin Birtaniya ta amince da ƙudurin dokar fitar da masu neman mafaka a ƙasar bayan an yi zazzafar muhawara, inda Firayim Minista Rishi Sunak ya ce yana sa ran za a soma fitar da su zuwa Rwanda nan da makonni 10 zuwa 12. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin yin sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran na yau kun ji cewa gwamnatin tarayya ta ayyana ranar Laraba 1 ga watan Mayu a matsayin ranar hutu. A kuma labaran na yau kun ji yadda gwamnatin tarayya ta yi wa ma'aikata da 'yan fansho ƙarin albashi.
Daga ƙasashen ƙetare a labaran na yau kun ji yadda Birtaniya ta tura kashin farko na masu neman mafaka a ƙasar zuwa ƙasar Rwanda. Ƙarshen labaran duniyar kenan.